Tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Ana yin wani abu mai kama da kana min kallon biri ne maka na kallon ayaba tsakanin Donald Trump da kuma shugabannin ƙasashen EU, musamman ta la'akari da wani yanayi da suka samu kansu a ciki na gorin goruba.
Kwarai da gaske.
Cewar Trump ya yi ƙememe ya kuma kasance mai kwance musu zani a kasuwa, su kuma suka zaɓi su rama ran da kasuwar buƙata ta tashi, yayin da Amurka ta tsoma kanta a cikin rikici da Iran. To a yanzu abinda Donald Trump yake faɗa ko a cikin wannan tattaunawa da ake yi shine cewar su fa babu gudu babu ja da baya, ba su ga dalilin da zai sa su dinga su ci gaba da yin hidimar gurshe ba a cikin wannan tafiya ta NATO, don haka kowa ya je santsin takalminsa ya kada shi.
Subhanallah.
Ya faɗa wannan ba shiri Kano na farko ba. To amma jaddada wannan kalami a irin wannan yanayin da kowa ike ji a jikinsa, ike ɗanɗana kuɗa ta sakamakon rufe mashiga Hormuz da Iran ta yi, baka ganin ya ci a ce su dawo da waccan tsohuwar alaƙa tasu ta koren ganye, Amurka da waɗannan ƙasashe na EU?
A to ai wannan wani abu ne wanda yake kamar yadda nake faɗa a cikin wannan shirin, duk magana ce ta kasuwar buƙata. Kuma yau EU ta gane Trump yana so ya amfani da su domin ya mulmula kulikulin kubra, saboda ya riga ya sani cewa ba Amerika kaɗai take so ta zama ta kashe kuɗaɗenta wajen taimakawa gwamnatin Volodymyr Zelensky ba, a'a, har da su EU member states, kusan ƙasashe 27 ko 28. To yanzu abin ma tambaya a nan shine, tunda aka fara taron nan na NATO a nan Turkiya, ko a jiya na faɗa na ce yana da wahala a ji daga bakin Trump wani alkawarin sake zuba kuɗi a NATO don taimakawa member states, tunda waɗansu daga cikin EU ɗin suke. Har zuwa yanzu ban sani ba ko ke kin ji kafin in jin akwai wani alkawari na tabbatar da sake sabunta gudunmuwar kuɗaɗe da Trump ɗin yi, ko kuma kamar yadda na faɗa Trump ɗin bai yin ba. Wanne ake ciki?
A'a, Amurka fa bata ce za ta kuma ba da wasu kuɗaɗe a cikin waccan asusu na NATO ba.
Kamar yadda ne hasashe.
Amma kuma daga cikin ajandar da aka sanya a gaba za a tattauna a kai shine cewar shi shugaban NATO yana kira ga ƙasashen cewar dole sai an sake tanadin wasu kuɗaɗe domin sake fitar da wata dabara, musamman dabarar ƙalubalantar wannan makami na drone da ake amfani yanzu da shi a cikin wannan yaƙi da duniya take fuskanta.
Jirage marasa matuka To gaskiyar magana, tafiya ta yi nisa, kuma alkawarin Trump ba zai tabbata ba kamar yadda ne hasashe jiya, saboda abubuwan da suke faruwa a yanzu, lodin guru ya yi wa Trump yawa a kafaɗarsa. Ga yaƙin da ake da Iran, ga kuɗi da ake ɗauka ake taimakon Isra'ila, ga makamai da ake ba Isra'ila, ga kuma hankalinsu ya karkata wajen ƙawayensu da ke yankin Gulf, wanda Trump yake gani sun fada cikin tasko a sakamakon hararen ramuwar gayya wanda Tehran take amfani da makami mai linzami akan dukiyar Amerika, akan kadarorin Amerika, akan dukiyar yankin Gulf, akan kadarorin ƙasashen yankin Gulf ɗin nan guda bakwai. Dabarar rashin dabara ce yanzu Amerika ta kalli wani abu guda. Abin da yasa ne hasashen cewa Trump ba zai yi wani commitment na alkawarin gagarumin ba da kuɗi ba, saboda ita kanta Amurkan ɗauki take buƙata. Ba abin da ya damu Trump shine kikikakan da aka samu a wannan mashigi na ruwa na Hormuz da ake magana, saboda addin magana ita ce Hormuz na cikin wata hanya da Amerika take buƙatar ta jingina wajen ganin cewa ta tabbatar da dakon man da ake yi ta wannan leeway ɗin hanyar ruwa wanda Amerika take amfani wajen tabbatar da bukatun ta na samun crude oil, ɗanyen man da take buƙata daga wannan yanki na Gulf. To kin ga a nan gurin idan suka raba hannu biyu za su fada tasku fiye da taskun da suke ciki a yanzu. Su dawo su ce NATO a dinga ba, kin ga ai suka ko da za a ba da kuɗin za a gano wata dabara. Dabarun nan kenan an sha gwada su, abin bai tabbata ya ba da sakamakon da ake nema ba. To saboda haka in aka tsaya aka duba, shi Trump abin da yake jin tsoro yanzu, Idan ya kasance alƙawura irin wannan na ba da kuɗaɗe wajen gudanar da yaƙe-yaƙe sun ɗauki sabon salon da an sake komawa ruwa, to fa abin da yake gudu shine tattalin arzikin ƙasar Amerika zai rauni kuma zai nutse fiye da yadda duniya take tsammani. Shi ko yau idan aka ce tattalin arzikin ƙasar Amerika ya faɗi wanwar, to Amerika ta faɗi wanwar, kuma dole ne ba wani dirka ko diraku da za su iya tallabar Amurka ta baya idan ta samu koma bayar ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Ƙarya ta ƙare wa ruwa ya ƙare wa ɗan kaɗan, saboda dama da tattalin arzikin ƙasa Amerika take amfani da dama wajen nuna ikonta a ƙasashe da yawa. Idan ya kasance tattalin arzikin ƙasar Amerika ya faɗi wanwar a sakamakon waɗannan, ko jiya ai mun tattauna a batun jiya akan Amerika jiya, Amerika yau, Amerika a lokacin da ta sami yanci shekara sama da shekaru 200 da wani abu, ya shugabanninta suka gudanar da mulki da alaƙar diplomasiya da ƙasashe da yawa a duniya tun lokacin George Washington. Mun kalli wannan aspect ɗin, mun kalli wannan ɓangaren, muka kalli kuma Amerika bayan kammala yaƙin duniya na biyu. Mun kalli Amerika a bukatunta na Cold War, na yaƙin cacar baka da ake da rusasshiyar tarayyar Soviet. Mun kalli Amerika a manufofinta da yawa da ta ɗauka wajen kutse ga harkokin ƙasashe da yawa na duniya da neman tirsasa su sai mata biyayya, ko sun so ko ba su so ba, saboda tana da ƙarfin makamai, tana da yawan makamai, tana da ƙarfin soja, tana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Duk wani wanda ya ce mata kulle, to za ta ce masa cas. Kuma sun yi wa ƙasashe wannan ne ya ba su wata lamba a duniya da cibiyar Brookings Institution ta fito da shi a binciken da wani masani cewa kashi 70 na zaluncin duniya Amerika ta take da babban kashi layin sha. To saboda haka in aka tsaya aka kalla duk wani abubuwan fa da Amerika take da abubuwan da suka faru bayan yaƙin duniya na biyu da kuma yadda Amerika ta cusa kanta akan harkokin ƙasashe da yawa, ta yi ruwa ta yi tsaki, shugabanni da yawa da suka ce mata a'a, mu ba a dukiyar mu ba, sai da ta ga ƙarshen su. Kuma babu wani moral justification na wani abu da ya gaskata a halattanci cewa Amurka tana da wani dalili da za ta yi wa ƙasashe da yawa diran mekiya akan arzikin da ba na Amerika ba. Ba abin da ya fi zalunci illa irin zaluncin da Amerika ta yi tun daga shekara ta 1945 zuwa yau. Saboda haka shi yasa na kalli wannan, na dubi cewa ƙaryar duk wata ƙasa a duniya shine arzikin da ta mallaka. Duk ƙasar da bata da taro, bata da sisi, to gaskiyar magana bata da bakin magana, sai dai kurin baka da maganganu waɗanda ba za su fishe ta ba. Saboda haka in aka tsaya aka kalli wannan abin, dama yanzu EU sun riga sun gane rakiya suke yi, rakiyar da ita ce ta yi da magursha, babu amfanin wannan rakiya. Dubi irin yawan makudin kuɗaɗen da suka kashe a wajen taimakon Ukraine. Amma alamomi suka nuna cewa daga baya suka fahimci cewa wannan yaƙi da suke rakiya ana yi akan Ukraine da Rasha, ranar duk da aka ce yaƙin ya zo ƙarshe, za a yi yaƙin a gama, a bar abokan tafiyar goyon bayan yaƙin da kuturun ba. Da suka gane cewa hidima ce wadda ba ta da amfani a gurinsu, sai su ma suka canja taku. Dama abin da nake tunawa, nakan tuna abin da Mr. Javier Solana, wanda yake shine ya riƙe matsayin shugaba wanda yake jagorantar manufofin ita kanta European Union, EU din. Solana yake cewa muna da manufofi, muna da tsari. Duk sanda muka gwada tsari, idan muka ga tsarin nan ya ci karo da bukatunmu ta fuska alaka da waɗansu ƙasashe da muke gani abokan tafiya ne, to mukan janye jikinmu mu ɗauko wani tsari da muke gani da shi za mu gwada mai amfani, mu ga mai amfanin mu ne, sannan mu ci gaba da tsarin. Ba wai haka kawai muke abu ba kara zube. Saboda haka in aka tsaya aka dubi wannan abu, kamar yadda muke faɗa DJ, ai taron NATO ɗin nan, ita kanta NATO ɗin nan, daga furucin da Donald Trump ya yi a taron NATO ɗin da yake cewa America tana barazana ta janye duk wani abin nan, membership ɗinta ma daga NATO ɗin gabaki ɗaya. To kin ga aunawa ya ga cewa a'a, ai hidimomin da ake waɗanda ba su da amfani sun yi wa Amerika yawa aka ga abubuwan da suke faruwa a Iran, ga goyon bayan da aka ba Iran, ga makaman da aka yi amfani aka taimaki Isra'ila ta yaƙi Iran, ga manyan jirage na yaƙi waɗanda Trump ɗin ya barazana cewa su fasa gidan ƙasa suke, abin da ake kira bunker buster fighter jets. An yi amfani da su amma ba ga bayan Iran ba. Saboda haka in aka tsaya aka duba ire-iren irin waɗannan adventures ɗin, tsoma baki a nan, tsoma baki a can, irin wanda aka yi tun daga yaƙin duniya na biyu, to akwai ranar da za a kasance cewa abin zai gagar kundila. Saboda hakan aka tsaya aka duba, yana ganin cewa tauna ɗan taura biyu A lokaci guda ba zai tona ba, ko da bakin bakin kura ne, kamar yadda marigayi Alhaji Muhammad Shata Katsina yake faɗa. Ɗaya ɗan tauran shine a ci gaba da goyon bayan Isra'ila akan abubuwan da take yi a kudancin Lebanon, duk da kuma Amerika tana ganin ba a samun cikakken sakamakon da ake so a samu a yanzu, saboda batun Hormuz shine ya tsaya musu a makogaro. Ɗaya kuma taurar ita ce za a ci gaba da tauna ɗan taura wajen ganin an taimaki Zelensky akan tsohon alkawarin da Joe Biden ya yi masa kan cewa ka yadda ka bi tsarinmu, ka yadda ka fifita bukatunmu, ka yadda ka bi manufofinmu, duk hanyar da za mu bi mu tabbatar da ka shiga NATO za mu bi. Har yanzu maganar da ake, Zelensky da Ukraine din an yi admitting ɗinsu a matsayin NATO member state? Har yanzu ba yi ba. To idan Zelensky ya tsaya ya kalla abin da conventional wisdom da tunani irin na mutum, to ai sai ya kalli cewa shi kansa hidimar gurshen yake ba ta da wani amfani. Kuma ma ta zo daidai lokacin da inda zai kalli abin a drawing board, ya kalli abin a rubuce karara, da sai kalli cewa wannan abin.